Yadda za ka hana ɗanka ko kuma in ce budurwarka ko kuma in ce abokinka kallon bidiyon batsa. To idan ko kuma in ce hotunan batsa. Idan kana so ka hana abokinka ko a ɗanka ko kuma ƙaninka kallon bidiyon batsa, hanya ce mafi sauƙi da za ka hana shi. Za ka karɓi wayar shi ne directly, za ka samu ka ɗan kunna wani abu, kwalli ɗaya ne za ka kunna. Kana kunna, to directly in dai abubuwa da ya shafi wancan abun ne, to directly ba zai taɓa shiga a wayan shi ba, ba zai taɓa nuna mai ma. In yi searching ba zai taɓa nuna mai ma, sai iya kawo mai wasu abubuwa ma daban, abin da bai shafi wannan ba. To ta hanyar wannan hanyar ne kawai za ka iya dakatar da duk abin da kake so a cikin wayar abokin ƙaninka ko kuma in ce budurwarka ko kuma in ce wani ɗan uwanka da haka. To farko dai directly, kafin mu je kan wannan bidiyo tamu, idan yau ne farkon shigonka cikin wannan channel din, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, domin muna sake muku sabbin videos namu za ka ji notification a cikin wayarka, ka kalli wannan bidiyo tamu directly. To dan uwa, kuma kar ka manta da ka danna alamar like akan wannan bidiyo tamu, kuma ka yi sharing din wannan bidiyo tamu zuwa wajen kowane abokinka, domin kowa ya amfana da wannan bidiyo tamu, domin wannan bidiyo tamu ta sha bamban da wanda muke kawo muku a kullum. Wannan bidiyo tamu ta sha bamban yadda na faɗa mana sosai fiye da wanda muke kawo mana a baya na har na yanzu. To wannan shine wanda na kawo mana ƙayatacciya, wanda gaba ɗaya kowa sai ya san gaskiya tana da amfani. To dan uwa, kar ka manta da ka yi comment idan ka gwada wannan abun. Idan zan nuna maka abun nan, idan ka gwada shi, idan ya yi daidai, idan ka gwada ka yi searching ka ga bai nuna ma ba, ka yi comment. Idan kuma ya nuna ma, ka mun comment duk da haka. Shine kawai ta hanyar da zan san abin nan yana aiki ko kuma baya aiki. To amma a wayana directly yanzu zan nuna mana yadda abin nan yake. To farko dai directly za mu shiga browser mu ne. Browser ka amfani da Chrome ko kuma Opera, shine wannan browser ka kenan da ke cikin wayarka. To mu yanzu directly muna da Chrome yanzu haka. To dace sai mu shiga cikin Chrome namu. Sai ka kunna datan ka ba dace, kana shiga cikin Chrome naka kamar da kake gani haka. To dace zaka shiga wajen da aka sa searching. Kana danna wajen da aka sa searching kamar da kake gani haka, sai ka yi searching na Safe Search. Dace kana searching din Safe Search, sorry. Directly yanzu gashi da mun yi searching na Safe Search kamar da kuke gani haka. Kana yin searching na Safe Search, za ka kalla ya nuna fuska kamar da kake gani haka. Za ka kalla wannan account ɗina ne na Gmail, gashi nan da sauransu dai. Idan kai scroll down, za ka kalla duk abubuwan da ya shafe ka ne, ga su nan gaba ɗaya za ka kalle su. Gashi nan filter, gashi nan su result using Safe Search, gashi nan duk abin da ya shafi ɓangarorin wayar ka ne da kake amfani da shi a website naka ko kuma wani abu. To dati to wannan hanyar ne za ka iya samu ka dakatar da wannan abu. To farko dai directly sai mu dawo sama kamar da kuke gani haka. Bayan mun dawo sama, a nan gurin za ka kalla wata abu wajen da aka rubuta mana "Manage your safe search for manage your safe search setting". To dace za ka kalle ta kamar da kuke gani haka. Zan ja mana wannan. To gashi nan kamar da kuke gani, wannan wajen shine wajen da idan kai za ka yi clicking na kanshi. To kafin ka yi clicking na kanshi, amma ina so in dan mana bayani kaɗan kaɗan. Duba nan gurin kamar da kuke gani haka. Bayan ka duba nan gurin kamar da kake gani haka, za ka karanta wannan abubuwan kafin ka kunna wannan abu. A nan gurin za ka kalli alama ta minus off. A nan gurin an nuna maka off a nan, sai kai clicking na wajen nan kenan kamar da kake gani. Bayan ka yi clicking na wajen nan da zai kaka fuska kamar da kuke gani haka, Safe Search. Sai karanta wannan abu dalla dalla. Za ka kalla "When safe search is on, it help hiding explicit content on search. When safe search is off, you will see." Gashi nan za ka karanta dai abubuwan su a nan gurin. Idan kana so za ka yi haka, ga ƙarin bayani more about safe search. Za ka karanta su ka kalla how to change safe search setting on and set up personal control. Gashi nan duk yanda za ka yi ka canza wannan abin directly ba tare da ka ɓata wata lokaci ba. To da ce sai ka yi clicking na kan nan wajen. Kana clicking na wannan wajen da ka yi on nashi, directly sai ka yi back. Dace kana back a cikin wayarka kamar da kake gani haka. To dace za su ƙara nuna mana Chrome, sai mu yi clicking nashi haka kamar da kuke gani haka. To yanzu bayan mun yi clicking nashi directly, yanzu mun dawo baya kamar da kuke gani haka. To yanzu already duk abin da kai a wayarka, kai searching abubuwan batsa ko kuma wani abu wanda ɗanka zai yi ko kuma ƙaninka zai yi, idan ka jarraba shi ta haka, ba zai taɓa yiwuwa ya yi ba. Ko searching ya yi, idan ya yi, ba zai taɓa buɗe mai ba. Yanzu misali yanzu tsaya gwada. Yanzu misali yanzu idan kana so Yanzu misali gashi nan mun yi searching ɗin wannan abu. To yanzu gashi nan dace za mu shiga bidiyo. To kamar yadda kuke gani, gashi nan mun shiga bidiyo, amma gashi nan wasu abubuwa yake ta nuna mana. Gashi nan su wrestling ne ma, su wasu abubuwan rige-rige na mashin, gashi nan ba abun da ba nuna mana a nan gurin. Amma kuma ka gani su waƙa, lyrics ma, gashi nan duk abin da ya nuna mana kenan. To gaba ɗaya yanzu ka yi cancel ɗin duk abin da yake faruwa akan wancan abun, ba zai taɓa, duk abin da ya searching ba zai taɓa samu ba. Gashi nan mun shiga ɓangaren hotuna ma. To dace gashi nan za ka kalli nan gurin, idan kai searching da dace za ka kalla, ba abin da zai nuna ma idan ba abubuwan wrestling da wasu fina-finai ba kawai shine zai nuna ma, amma ba abin da zai nuna ma abin da ya shafi wancan abun. To wannan shine a yadda za ka yi ka maida. Insha Allah kuma nan gaba kaɗan za mu kawo muku yadda za ka yi ka maida na YouTube naka ma, na YouTube. Idan kana shiga YouTube ko kuma idan ka hana shi ta YouTube a ta Google, zai iya komawa ta YouTube ya ce zai gwada kallo. To insha Allah gaba kaɗan za mu kawo muku na YouTube ma yadda za ka yi ka hana ɗanka amfani ta YouTube da zai dinga kallon wannan abubuwa. To wannan shine ƙarshen bidiyo tamu da zaka iya dakatar da ɗanka ko kuma ƙaninka ko kuma budurwarka ya ringa kallon abubuwan da bai kamata a cikin wayar shi ba. To dan uwa, kar ka manta da abin da na faɗa mana. Idan ka gwada ka jarraba yayi kyau, kaman comment a comment section, kaman comment. To kuma dan uwa, kar ka manta kuma ka yi, idan yayi ma daidai, ka yi comment. To ta yadda zan tabbatar da ana kallon bidiyon nan kuma ana jin daɗin shi. To wannan shine ƙarshen bidiyo tamu a yau. Kar ka manta da ka danna alamar like akan wannan bidiyo tamu. Mun gode.